Da aka goge matakalar. Murmushi ya domin ko ba a gaya mishi ba ya san aikin Gimbi ne. Asalin abin ba sai aka yi ba, Nazim ne shine abin ya faɗa kansa. Ko da ya dawo asibiti yana gaya wa babansu cewa babu komai a wurin. Kafin ya gama bayanin Alhaji Adamu ya shiga cikin ɗakin. Ya fito da Nazim, ya shiga kifa mata mari. Daidai shigowar Gimbi sake kifa mata mari yayi, baki ɗaya ta ruɗe domin bata taɓa kawo ababa zai dake ta ba. Shi kuma a yadda Nazim ta yi bayanin Angel ya tare ta, shi tunanin saboda Nazim sai fi kusan mutuwa. Cikin faɗa da ƙaraji ya ce mata, na ce ku rabu da aljanun nan, ashe ban isa na raba ki da su ba. Amma kika yi kunnen uwar shegu da ni, na gaya miki wani abu ya faru da gidan auren ki ta sanadin su sai na ɓata miki rai. Ki je, na gama magana akan ki, kada na ganki a inda nake, kada na kuma jin kin kira ni da babanki, tunda ban isa na ce a bari a bari ba. Ki ji aljanun naki su miki abin da suka ga dama. Su miki abin da mu muka gaza, ya faɗa yana kallon da yana ƙwallo da ita. Cikin kuka Gimbi take faɗin, Allah sarki, sai ba yau take cewa sai sun kashe shi ita da aljanunta ba. Har ni sai da suka turo ni daga sama. A gaban ku Anti Mari aka yi ai. Yau gashi nan ta dawo kanku. Jasmina cewa kika ita ce a gaba, ta yaya za ta turo ni? Allah na gode da ka wanke ni. Hawaye ne zo mata tana sharewa cikin munafunci da gama mata da baibai ta ce musu ga shaidan idan ta turo, shaidan da ta turo ni, nuna musu gefen kunnenta da har lokacin bai warke ba. Duk abin da ne domin na saka ki farin ciki nake. Alhaji Mansur, idan Saif ya tashi ka sa shi ya sake ta domin kada ta kashe maka ɗa. Kurawa baban jiran ta yi, amma yallaɓai baka kyauta ba. Ta yarinyar nan da ka kira kafin ka kira ni za ta yi yunƙurin kashe mijinta? Baka gama jin abin da zai faɗa ba. Ka rufe matar mutane da duka. Wallahi ka ci albarkacin matsayinka a mahaifinta. Yau da Saif ne da ke ta sai na saka an rufe shi na tsawon awa 24. Idan ma ta ce za ta kashe shi, ka san zaman da suke yi ne? Ka san yadda ya ɗauke ta ne? Yaron da baya ɓoye cin fuskar shi a gaban kowa, gaskiya ka ɓata min rai matuƙa gayya. Naznin bata da uban da ya wuce ni. Na gode da ka bar min ita da kai. Za ka iya tafiya. Alhaji Mansur nufi Naznin in ya ɗago ta, har lokacin bata fita a barkicin da ta yi ba domin bata taɓa ga babanta mai santa da ƙaunarta zai yi mata irin wannan dukar ba. Tana ya shawara Alhaji Mansur nufi ta ya ɗago ta. Mariya, ku kai ta gida. Ta zauna a wurin Basma. Fuskar shi a matuƙar ɗaure ka da Gimbi. Ki bi su. Daga haka ya koma yana huci. Dan ma Allah ya sa babu kowa a wurin ya iya su ne. Yarinyar nan na gaya maka tana fama da jini. And so what? A gaban kishiyarta kake dukar ta? Ka zubda mata kimarta a gaban jama'a? Wallahi ba dan kai ne ka haife ta ba. Da sai na kotu za ta raba ni da kai. Ta ya za ta cutar da shi kuma ta kira ka? Haba Adamu. Idan ba haka na mata ba za ta rabu da aljanunta ba. Ya faɗa yana wucewa ɗakin da Saif yake, ya dube shi. Idan bai farka ba nan da awa 24 za a fitar da shi waje. Bai kula shi ba aka yi mishi salama ya koma gida. Tun a mota yake gaya ne abin da ya faru. Ai ko sai da ya da na san dukar Nazim domin ɓacin ran da ya gani a wurin Jidda, sai da ya ji me yasa ya daki Nazim ɗin. Haka yasa baki ɗaya rasa yadda zai cusa kanta. Amma Jidda, ya kamata ki fahimce ni, ban yi haka don kaina ba, sai dai duk yadda ta faɗa ni. Tashi ta shige ɗakin ta rufe ƙofa, kuka ta saka tana ta yi tana ta ƙarawa. Bayan an mata auren dole da ƙanƙantar shekarunta bai isa ba don kuskure da baya wuce kan kowa zaka kashe min ƴa. Ka je ka riƙe yaranka da kake so, ka bar min ita, ni ina son abuna. Lokacin da ka tafi ka bar ni da cikinta, haka ne renon abina, balle yanzu da ta girma. Ta shirya ta fito ɗauke da tsadaddan handbag ɗinta ta fita daga gidan yana kallon ta. Ɗakin nawa ya wuce, yana shiga ya zauna tare da zama ya ce mata, ina yarinyar nan na daka? Kallon shi tana tsaki, Aishar ka daka? Ta tambaye shi da muryar da baya fita. Ita Inayo, me ta maka? Ne labarta mata yadda suka yi, dan kawai ta faɗi ya faɗi sai ka ce ta tayar da shi. Baka kyauta ba, duk da bana son ta har cikin raina, amma bana jin ka burge ni duka ta kai. Domin Aisha ba ta taɓa mutum haka kawai. Sanan da ita aka ta saka aka yarda shi ba za ta kira ka ba. Duk ƙoƙarin da uwar take yi baka kyauta mata ba. Inna aljaninta yake saka ta haka fa. Ba haka take ba, na san Nazin ba za ta yi mishi komai ba. Kawai ta taka samun ɓarawo ne, domin kuwa na san irin haka kishiyoyi na yi wa juna haka. An yi ne don a bakanta ta a idanun kowa kuma sun yi nasarar haka a idanunka. Ya Allah, yadda na sha azabar goma, ya Allah ka nisanta Nazin da azabar kishiya, musamman mai fuska biyu. Inayo, ka je ka ɗauko matarka da ‘yarka ka ba ta damar hutu domin amma uban mijin ya ce a maida ta wurinsa. Ka yi kuskure fa. Ki haƙuri. Ba ni zan yi haƙuri ba, ita da uwarta za su yi haƙuri. Haka ya zauna har kusan good 2 hours. Gidan su Saif ɗin ne ta nufa duk da cikin ta ya ɗan fito, tana zuwa ta yi salama. Basma da Anti Mariya sun saka ta a tsakiyar su suna rarrashin ta. Ta shigo tana ɗago kai ta kalli mamanta, da gudu ta isa wurinta ta ɗan rungume tana kuka ta ce sanda zuwa. Yawa ta ce tana mai jan hannunta ‘yarta ta ce musu ku yi haƙuri zan tafi da ita ne. Amma da ɗago idanunta ta kalle su wani azaban ƙwarjinin wannan demon eyes ɗin ya musu. Shi yasa bata cika yarda ta kalli kowa ba. Kanta yana ƙasa bata yan kallon mutum. Amma yau da ranta ya ɓaci ta fusata sosai, jan hannun ‘yarta ta yi ta za su tafi. Ne wannan yaƙi na ne, sannan ina da kishiya fafa ya gama bar min zubar min ya bar min abin gori. Ki yi haƙuri ki tafi, zan yi fix ɗin komai da kaina. Ki zo mu ci, haka Hausawa suke.
Da son kai akan namiji, ban shirya rasa ki ba. In ne ba Hausawa kaɗai ba ke da ke da son kai ba, ina Godwin, ƙabilar ki suka raba ki da shi. Ki bar ni kawai. Kifa mata mari ta yi sai da ta yi sanadiyar ta yi shiru. Zan tafi na barki a nan. Idan wani abu ya same ki ina jiran wayarki na gaya miki. Daga haka ya fita, ta fita. Komawa ta ta zauna hawaye yana zuba mata, dole ta rama abin da ta mata. Za ta kori kowa amma ba za ta iya koran Dudiya ba. Hawaye ne ya cigaba da zuba mata. Ba ta son fushin da iyayenta suke da ita. Haka ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ya isa kin ji? Ki taimaka ma fasa kwalbar da aka ajiye zuciyar wancan matar. Ƙurawa Dudiya idanu ta yi hankali ta ce mata idan kika fasa ma ba zai saka a ga kun yi abin arziki ba. Ko me aka yi ƙarshe za a ba ku rashin gaskiya ne. A Anas ne, ita ma Basma a buɗe mata damar ta yi aure tunda rufe ta aka yi, idan ne wannan aikin zan tafi. Tsoro ne ya cika su Anti Mariya gani yadda take magana ita ɗaya. Nazin, da ke da waye kike magana? Kallon su ta hawa yana zuwa ta ce da aljanu na nake magana, ta faɗa hawa yana kece mata ta ce aljanu? Eh, duk da ya muje, ta miƙe za ta fita. Basma, daga gobe ki fara azumi Alhamis da Litinin haɗi da sallah da walha. Ita kuma Ummi ku kula da ita, zan koma gida. Daga haka suka fita, wucewa ce ta nufi gidansu. Tana shiga cikin gidan ta ji an ware kiɗa. Bata kula ba ta kalli ƙarami ta ce mishi ka tabbatar ka fasa kwalbar da ta saka zuciyar. Dudiya idan ta binne inda ta binne mujar zaki nemo mana. Yana cikin gidansu Basma ɗin. An gama amma daga wannan za mu tafi kenan, in ji ƙarami yana share hawayen da ya zubo mishi. Eh, in ji Dudiya. A can kuwa gidan Alhaji Adamu sosai ta bincike yadda zai hana Zasin mu'amala da aljanu. Har mamanta ta dawo yana binciken. Kwana ya cikin wasu littattafan ruƙiya. Washe gari ya tafi asibitin safe ya tashi ya lura da matar gidan bakin ta yayi tsawo. Ba ta jin ta musu dan abin da ta saba har inda yau bata je ɗakin ta ba, haka ya sa shi fahimtar ta yi fushi sosai. Haka kuku ya musu abinci suka ci sannan suka bar gidan, sai bayan fitar shi ta shiga gyara ɗakin Inna da take ta kallon yadda take sake fuskar ta. Hawwa'u dago kai ce tana kallon Inna domin ta san ba haka take kiranta ba. Ce mata take tubabbiya, amma yau ta ce ta kira ta da normal sunanta. Dan ya fito ta yi ta miƙa mata hannu sannan ta ce mata ki haƙuri da abin da ya aikata. Hawaye ne zubo daga idanun Inna ta ci gaba da bata haƙuri duk da bata fahimtar wasu kalaman, amma yadda ta saka ranta za ta koyi Hausa. Domin har littattafan Hausa aka siyo mata kuma tana ganewa. Inna dukan ta yayi fa. Yarinyar tana shan wahala da mijinta ba za ta faɗa ba ne, amma ko ya san Nazin she is too small da wannan auren. Ki haƙuri. Na so mu tafi Tanzania, ya riƙe wadda yake so tunda baya son ta. A'a, nan kuma zan musanta miki, kaf cikin yaran shi ya fi son Aisha, ki haƙuri. Cikin kuka da gajiya da abin da ya faru ta ce mata shikenan. Wannan wurin Inna ta gyara abin da ya dace sannan ko da Alhaji Adamu ya dawo kiran shi ta yi a gaban maman Nazin. Ta yi mishi tas kuma ta ce mishi ka kuma dukanta sai Allah ya min hisabi da kai, yanzu ya dace ita ma ta nutsu ta huta da ƙaddararta. Dama za a wayi gari Inna ta gaya mishi haka akan Nazin, lallai ko duniya abin tsoro ce. Tunda Gimbi ta ga gadon barcin Nazin ta sako ta a gaba, iskanci da wulakanci iri da kala, kusan har kwana 3 a nan suke jin labarin sai ya farka yana ta kiran Nazin. Amma yarinyar nan ta ki zuwa, an yi juyin duniyar nan ta je ta ce ba za ta je ba, wani abu ya sake samun shi a ce aljanunta ne suka ƙara mishi wani abu. A ranar da ya cika kwana 4 aka sallame shi, a ranar Duddiya ta tona abin da aka binne na Basma. Suna kicin da Nazin domin ta zo ta taya Nazin ɗin aiki. Ta yanki jiki ta faɗi. Nazin bata damu ba domin ta san aikin su ya kawo haka. Muryar Saif ta ji yana ƙara ɗa gidan da salama. A wani dokance take jin ta fita amma da ta a dokance take jin ta fita amma ta tuna abin da ya faru sai ta share. Shigowa kicin ɗin yayi ya ga Basma kwance, subhanallahi ya nufe ta zai taɓa ta, ta daka mai tsawa kada ka fara taɓa ta. Ka ƙyale ta tunda haka ka same ta. Ta faɗa tana wani haɗa rai. Ta kuma ci gaba da aikinta. Duk da ya ku kai ta ɗakin can. Haka suka ɗauke ta cak suka fita da ita. Bai wani ji mamaki ba domin haka ya faru a can Azare. Yanzu ma girkin da take don su Hajiya Mariya da Mama Hajiya za su zo ne da gwanan Adama yasa take wannan girkin. Ta kowaye bayan ta zai rungume ta ta kauce, ka fita bana son ganin ka, na tsani ganin ka, ta faɗa da ƙarfi. Nazin, dama ka gaya min cewa idan ka samu dama aure za ka yi, lokacin ka ya fara kai aure domin ni zan bar maka gidanka very soon. Ta faɗa tana kwashe tuwonta. Ƙarami yana malmala mata ko maƙiyi bana fatan na da shi, za ka iya fita. Naznin, meye na miki? Baka min komai ba amma ka fita a rayuwata. Naznin, na ce ka fita bana son ganin ka. Me yasa to? Saboda wannan abin. Ya je mishi roban maganin da ya saka mata na barci. Ta juya ga Duddiya, har da ke kika saka mishi tunanin ya saka min maganin domin ya biya buƙatarsa. Bayan ka ce ka tsani haka bai isa ba, sai ka biya buƙatar ka zaka sake ni. Ko ni ma kashe ni za ku yi da matarka ne? Nazin, wannan sunan na tsane ta musamman ya fito daga mutum irin ka. Ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Me yasa Aisha, me yasa? Saboda kai, saboda son kai irin naka, saboda jikina idan ya maka ka zo ka cinye abin da yake ɗaukar idanunka. Aisha, ya isa haka, ta faɗa a tsawace.
Bai iya ba kuma bai taɓa ba, asali ma shine mata suke ba wa haƙuri idan sun mishi laifi. Ya ta ɗauke musu wuta suna bin shi. Yana jan su a ƙasa, shi bai taɓa ba da haƙuri ba, bai taɓa bin mace ba, amma yau yana ji yana gani ‘yar abin da bata wuce ‘yar shi ba tana wani jan shi a ƙasa. Aisha, amma ai zaki bani dama. Wata uwar harara ta watsa mishi tare da raba gefen shi za ta wuce. Ya riƙo hannunta, na san na yi laifi amma ba ina nufin na ƙara ba ne. Shi kenan. Ware idanu kafin ta kwashe da dariya ta ce mishi, shi yasa kake attempt ɗin fyaɗe? Gaya min me ka aikata. Sai na roƙe ka na gaya maka ina tsoron fyaɗe shine bari kai amfani da drugs ya sayi who am I? Ta tambaye shi, Nazin, listen to me. Zan miki bayani, wallahi ban niyyar komai da ke ba. Amma ka san tunda nake daga mom ɗina zuwa dad ɗina babu wanda ya taɓa min tsawa ko? Akan papa ya dake ni akan ka a gaban matarka, na rantse da Allah aka raba da friends ɗina da na fi so na taso da su ba zan yafe maka ba. Kuma zan zauna da kai amma ba zan taɓa daina kai kuka na wurin Allah ya saka min abin da ka min ba. That's all. Daga haka ta juya ta fita. Ɗakin sama ta wuce, ya rasa me yake mishi daɗi a duniyar sa, haka ta wanka ta shirya cikin wata shadda ruwan goro, dogon riga, an zuba rigar aikin wuta daga wuya har ƙasa. Farin hijab da farin takalmi ta haɗa, yana kallon ta ta zauna kamar ta rasa shi. Ya wuce ɗakin da Basma take kwance, ya zauna a bakin gadon tana wani hararen gefe da gefe. Wai nan ita da Duddiya take. Ki yi haƙuri uwar ɗakina, to ya wuce. Ba ni ruwan kofin nan na mata addu'a. Mika mata kofin tai tana addu'a tana kallon Duddiya da take ta wani sunkuyar da kai. Kina nufin ba na yafe abin da ya wuce, ba na yafin abin da ya wuce ne? Ai ni ma jiya Angel yake gaya min. Ƙura mata idanu Duddiya ta ce na yarda a raba ni da ke, amma zan fi farin ciki idan aka raba ki da shi, domin shi ba alkhairi ba ne a tare da ke. Kamar an ce ta ɗago kai ta hango shi ya nufo Duddiya da wani irin guduma zai buga mata. Da wani guduma zai buga mata. Da sauri ta janyo jikinta tana kallon shi, kada ka cutar da ita. Bacewa ya bi iska. Nazin, dole a rufe miki idanu domin a daina barin shi yana ganin ki. Duddiya ya kira sunanta. Ina son ku, bana son rabuwa da ku. Ki yi haƙuri, rabuwa ya zama dole, babanki yana buƙatar haka. Shiru tayi tana mai komawa gefe har ta gama addu'ar ta tofa a cikin ruwan da ta shiga shafa Basma a jiki. Tana cikin mata haka ne ta buɗe idanunta, gani ta kuma ɗiba ruwan tana shafa mata kai ya sa ta lumshe idanunta. Har ta gama sannan ta miƙe tana miƙa. Anti Naznin, ji ne kamar an min shegen duka, duk jikina ciwo yake. Eh, za ki ji haka amma zuwa anjima za ki ji sauƙi. Tashi na san Hajja sun iso. Duk abin da take yi yana tsaye a bakin ƙofar, shi kan mamaki yake da Allah ya bata abilities na iya mu'amala da aljanu har suna hira har haka. Juyawa ya koma falon ya zauna, ko da Basma ta farka ya ji hiransu. Kafin ya ga sun fito tare tana gyara zaman hijab ɗinta. Sai ya ce kyau, very cute pie. Haka suka fito kicin ɗin da kayan abincin niki-niki. Ku ajiye a wurin mota na sauke ku a gida. Amma sai ya dina ka kyauta min, taso mu je ka buɗe mana. Wani mamaki ne kusan kashe shi, guzuma har yanzu babu mashin ne? Aka zo kwaɗayi wurin 'yar mataimakin shugaban ƙasa da yake ɗaukar 'yarsa. Ai ni na daina damin kaina kishi da wacce bata wuce ubanta yayi ƙwallo da ita ba. Gaskiya kan kin san inda iyayenki sun fi ƙarfinka a ko'ina, suna da ƙarfi da right ɗin da za su hukunta ka. Wasu kuwa idan iyayen suka nemi hana su abu to neman kashe shi ake. Shi fa ɗan da ka gada ya fi ɗan na koya. Nazin ta faɗi haka kai tsaye. Kutumar ubance ne kike gaya wa magana? To ‘yar masu idanu huɗu da jinyar gyatuma kika tafi, ba mamaki Allah ya bata lafiya amma babu siɗi-siɗi babu saɗaɗa. Har kina da bakin buɗewa ki zage ni? Sai ka jawo ɗorinar ruwan ka kunne, wallahi zan bata mamaki. Wayyo Allah, ɗorinar ruwan da Nazin ta faɗa ai janyo bala'in Gimbi ya motsa. Ta yanko a guje za ta rufe Nazin da duka. Ɗan siri ta riƙe mata kafa yana faɗin uwar ɗakina me zan mata? Sai Dina ka ce mata mace mai shigar ciki ba ta faɗa. Idan dai ba so take ta janyo mun bala'i ba. Suka saka kai suka fita, Gimbi ta yi ta ihu da masifa. Sai kan kasa magana ya domin shi Nazin ta fi kowa bashi mamaki. Basma ce ma take share hawayen bakin ciki. Kukan me kike yi? Anti, ba laifina ba ne haka kai na aure. Amma me yasa kowa yake jifana da magana? Shi aure lokaci ne, kamar ni ce ina da wadda baba Alalan ya zaɓa min. Ban san Sayyadi ba amma aka maƙala min shi. Dariyar magana ya ba wa Basma, shi kuma sai kalmar ina da wadda baba malam ya zaɓa mata shine yake yawo a kansa har suka isa gidan. Suna shiga, Allah da gaske ki daina kuka. Ban ga wani abin tashi hankali ba, mijinki yana nan sai dai ko na sani sai ki yi haƙuri don ba mamaki ba ne. Ba ke ɗaya ba ce. Nazin, in dai Allah ne ya zaɓa min ba zan ji haushi ba. Amma gorin da suke min yana min ciwo har da Ummi fa. Kafin ta daina magana haka take min gorin ita ma. Babu wanda ya damu da yadda nake ji, wasu ma har duka na suke akan matarsu. Ai yanzu ba za ki ƙara kukan sun gaya miki magana ba, ki kuma ƙara haƙuri, lokaci ne da saura. Fitowa suka yi daga motar suka shiga fito da kayan abincin. Zagaya sai fiye kalli yadda take sauke kayan tana ɗan zaune bakinta. Me yake damun ki ne? Yaushe ka fara damuwa da lamarin mutane? Na ga dai baka saba tambayar ba.
Shiru tai tana murmushi tare kura mishi idanu, tana kai hannunta fuskarsa tana gyara mishi kwanciyar gashin sajensa. Ya sai da ina maka fatan samun mace da za ta iya juya zuciyarka daga ta dutse zuwa toka, zuwa tsoka. Sake baki yana kallon Nazin, wani lokaci idan ta yi mishi abu kamar Unaisar shi. Rike hannunta yayi yana kallon tafin hannunta, a hankali ya sumbaci hannun daidai zuwan Basma da take kwashe kayan zuwa cikin gidan. Fasge hannunta tayi tana mai bin Basma a baya har cikin gidan. A falon gidan suka haɗu da kowa har da Shamsiya. Sanu Aisha, Naznin, sannu da ƙoƙari, sannu da ɗawainiya. Kun iso lafiya, ya hanya? Ta tambaye su. Alhamdulillah, mun same ku lafiya, mai jikin? Kallon ta ce musu da sauƙi sosai, gashi nan daga dawowa ya kasa kwanciya ya biyo mu. Dariya suka saka suna faɗin ai tun da ya ji labarin muna hanya ya warke. Ai kan gashi nan ya kasa zama. Haka aka yi ta hira kafin ta ja hannu Basma zuwa ɗakin ta, nan suka buɗe hira. Har lokacin kafin Saif ya leƙo ɗakin. Ke ba za ki zo ba ne? Ki bani wani abu na ci ba ne? Sai ka tafi wurin matarka mana, ga ta can tana dafa abinci, maybe baƙi za ta yi yau. Hararanta ya ce ki zo mu je, yunwa nake ji. Ya faɗa da alamar daƙewa. Sai gaskiya ka tafi wurin matarka ta maka. Na ce ki zo mu je, ya faɗa yana barin ƙofar. Saka hijab ɗinta ta yi ta ce mata sai gobe kuma. Ya Alhaji yana da matsala wallahi. Bata ce komai ba ta nufi falon. A nan ta musu sallama suka tafi gida. Tana shiga mota ta fashe da kuka. Je ki to shikenan. Banza ta yi tana kuka har suka isa gidansu. Ta fito daga motar bata kula shi ba. Fita ta daga motar ta nufi cikin gidan. Turus ta yi ganin Gimbi da ɗanyen namar ƙirjinta. Duk da na sa abin da kike yi bai dame ni ba, amma shigo min part kina sata, wallahi za a ji mu da ke. Ki maida min kayana, ta faɗa tana nufar hanyar sama. Wai me yasa baki jin magana ne? Me yarinyar nan ta tsare miki ne? Yana shigo mata part kina ɗaukar wani kayanta. Ba zan lamunta ba. Ye Saif ya ce ya waila yana gaya min magana. Ni ba sata ne ba, kayanka ne tunda kai ne ka zuba mata. Ba ni na saya mata kayan abinci ba, mahaifinta ya kawo. Last warning na ƙara ganin ki a nan. Ya faɗa yana wucewa sama. Cikin takaici ta wuce kicin ta ije mata na tsaki. Shi kan sai ɗakin Nazinin ya wuce yana mai maraici. Nazin, dan Allah ka fita. Ta nuna mishi hanya. Haka ya fita daga ɗakin duk da yadda ya so ya karkato hankalinta, amma yarinyar nan ta ƙi yarda su zauna lafiya ga Gimbi da ta sako ta a gaba. Yau Alhamis da wuri ta shirya ta fito falo tana jiransa. Fitowa ya kalle ta yana murmushi, "Sorry I keep you long." Tashi suka fita yana waya ƙasa ƙasa har suka isa makarantar. Wucewa class ta tana duba agogon hannunta, tana shiga class ɗin suka fara mata waƙar "Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Nazin." Zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe, ku like na page na gaba.